Faskanci, zina, ƙarya, kin ji, gulmace-gulmace, kishi, sata da duk sauransu. Idan muna aikata waɗannan abubuwa, babu yadda hasken Yesu Kristi zai haskaka. Idan muna rera waƙoƙi a church a matsayin almajiransa, sannan rayuwarmu a waje ga waɗanda suna ganinmu bai zama masu abun koyi ba, don ba mu zama jakadun haske na Yesu Kristi ba. An tambayan da zai maka, zai maki a nan shine, daga ina ne ka fito ka zo sujada a safiyar yau? A ina kika fito kin zo sujada yau? Wane irin rayuwa ne muna yi, ‘yan uwana? Idan dukkanmu za mu zo cikin ikkilisiya mu sami hasken nan, sannan in mu koma gida mu je mu rufe hasken, don zo mu baya da amfani. Idan ba mu koma mun zama jakadun Yesu Kristi na haskensa ba, ba mu yi ba. Yesu ya bar mu a duniya domin mu zama haskensa. Za mu zama abin koyi ga mutane, ko kuwa mu zama abin da mutane za su yi wa Yesu ba'a? Ban san wane ne kai kake yi ko ke kike yi ba. Ko kana sa a yi wa Yesu ba'a? Ka gansu, wai su ne Krista. Duba irin abubuwan da suke aikatawa. Me mutane suna faɗa kanka? Me mutane suna faɗa kanki a maƙwabtaka, a inda muke zama, a ma'aikata, a wuraren da muke? Me mutane suke faɗa game da mu da muce mu ne jakadun haskensa?